Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wannan shahararren malami wanda aka san shi a faɗin duniya. Sai dai mutane da yawa sun yi Allah wadai da maganganun da ya faɗa a kwanakin baya, ko kuma mu ce da maganganun da ya faɗa a yanzu. Yanda mutane suke ta cewa menene ya sa zai tsunduma kansa harkar siyasa, menene kuma ya sa zai faɗi abin da bai kamata ya faɗa ba. Kamar dai yanda wasu suke cewa wannan malami ya janyo wa kansa abin faɗa, kuma ya janyo wa kansa zage-zage har da yaƙife da kuma ƙeface-ƙeface. Kuma wannan malami ya janyo wa kansa abin da bai kamata ya janyo wa kansa ba. Idan muka ƙara waiwaya ta wani ɓangaren, bai kamata a ce manya-manyan malaman addini su dinga wannan abubuwan ba. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina mutanen da suke yawan kiran mu a waya kan cewa suna so za a buɗe musu YouTube channel, ma'ana su dinga yaɗa manufofinsu akan YouTube channel. Kamar sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna a faɗin duniya. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube ɗin da za ku dinga ɗora waƙoƙinku a kai. Bugu da ƙari ga waɗanda suke harkar fina-finai ko kuma harkar comedy, nan ma za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari ga waɗanda suke so su dinga yaɗa manufarsu ta project ko program ko kuma harkar siyasa, nan ma dai za ku iya mana magana ta wannan namba tamu ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel ko kuma shawarwarin da za mu ba ku akan manufofinku su yawo a faɗin duniya. Sannan ba mu tsaya a nan ba, ina mutanen da suke yawan kiran mu a waya kan cewa suna so za a yi musu waƙar siyasa, ko kuma waɗanda suke kiran mu a waya ko za a yi musu waƙar biki, wato waƙar aure, ko kuma waɗanda suke so a waƙe musu wani babban mutum ko kuma wata babban mace ko kuma dai wata ko wani ko masoya ko dai wani abu wanda ya shafi wani abu na ɓangaren rayuwa. Ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa akan hakan. Kuma ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya nan ba, ina mutanen da suke so za a tallata musu hajojinsu kamar 'yan kasuwa waɗanda suke zaune a guri ɗaya da kuma waɗanda suke yawo da kuma waɗanda suke rarraba kayansu gurare daban-daban da kuma waɗanda suke ba da laƙanƙuna ko kuma magunguna domin magance matsaloli na yau da kullum. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba, ina wanda YouTube ɗinsu ya samu matsala wanda suke so a gyara musu shi, ko kuma waɗanda suke so za a tallata musu YouTube ɗinsu, ko kuma bugu da ƙari waɗanda suke so za su siyi YouTube ɗin da aka tara subscribers da yawa a cikinsa, ko kuma waɗanda suke so za su siyi wanda aka buɗe shi. Nan ma dai bugu da ƙari za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wannan babban sheshin malami, wato Sheikh Kabiru Gombe, da kuma wannan babban ɗan takara wanda aka fi sani da Ahmed Bola Tinubu, ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC, da kuma wannan babban mutum wanda aka fi sani da Atiku Abubakar, shi kuma ɗan takara a cikin jam'iyyar PDP, inda wasu da yawa suke ta cece kuce, inda ake cewa za a yi kare jini biri jini a cikin wannan tafiya, wato tsakanin PDP da kuma APC. Inda wasu da yawa suke ta maganganu kan cewa shi kansa Ahmed Tinubu da kuma Atiku Abubakar tabbas kowanne yana ji da kansa, idan kuɗi kake nema kowanne yana ji da shi. Bari mu dawo ainihin abin da ya tsaida mu ko kuma mu ce abin da ya kamata mu tattauna a kan shi, wato a cikin wannan tafiya tamu, ko mu ce dalilin da ya sa muka yi wannan magana. Musamman ma idan muka yi waiwaye ga maganganun da wasu da yawa suke ta cewa wannan babban sheshin malami, wato Sheikh Kabiru Gombe, Sheikh Kabiru Gombe ya janyo wa kansa. Sheikh Kabiru Gombe akwai maganganun da i wanda ko kaɗan bai kamata a ce ya yi su ba a matsayinsa na babban malami, wanda haka ne ya isa mutane suke ta ganin girmansa, dai kuma a yanzu kama girmansa yana nema ya zube, musamman ma ga abin da i. Inda idan ba ku manta ba, a kwanakin baya Sheikh Kabiru Gombe ya yi wata maganganu ko mu ce ya yi wata magana inda yake cewa mahaifiyar Tinubu ko kuma a ce matar Tinubu ba ta son kiran sallah, ba ta jin kiran sallah a matsayinta na musulma, ba kiristan ba kuma ba fegan ba. Inda yake cewa sai da aka dawo da ita arewa ko kuma sai da aka bar da ita arewa sannan ta fara jin kiran sallah.
Wannan magana tashi tabbas magana ce mai matuƙar ciwo, kuma magana ce mai matuƙar ban haushi idan aka yi waiwaye ga dukkanin wani ɗa musulmi idan aka gaya mishi hakan, musamman ma idan aka ce mahaifiyarsa aka gaya wa hakan. Inda tabbas shi kansa wannan babban ɗan siyasa kuma babban ɗan takara a cikin jam'iyyar APC wanda yake neman takarar cin shugaban ƙasa ya yi matuƙar jin ciwon hakan, inda hakan ya yi matuƙar ɓata mishi rai. Inda yake cewa tabbas wannan abu ba zai iya haƙura da shi ba. Sai dai ko da a ce ya haƙura da shi, to fa tabbas su kansu masoyansa ba za su haƙura ba. 'Yan social media sun samu abin faɗa, inda suke ta cece kuce kuma suke ta maganganu akan haka, inda suke ta maganganu, suke ta yin posting a Facebook da Instagram har ma da Twitter. Shi kansa wannan malami ba a san menene makasudinsa ko dalilinsa na shigowa harkar siyasa ba. Inda wannan harkar siyasa a yanzu kuma ta nema take nema, ko mu ce ta nema, ko kuma mu ce ta ma riga ta janyo mishi cece kuce, inda ta janyo mishi zage-zage, inda ta ƙara janyo mishi baƙaƙen maganganu a cikin tafiyarsa. Wannan babban shehin malami tabbas bai kamata a ce ya faɗi wannan magana ba. Sai dai wasu da yawa sun ce ya faɗi haka ne domin yana so a bashi wata kujera ko yana so a bashi wani matsayi a cikin tafiyarsa, wato a cikin jam'iyyar da yake goya baya ko kuma.